Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa a cikin shirinmu na labaran Channels wanda ni har kullum Abubakar Salihu ke jagoranta. Hukumomi a jihar Kaduna sun ce 'yan bindiga sun harbe akalla mutane takwas tare da raunata wasu a jerin har-haren da suka kai a ƙauyen Kaɗanye. Kwamishinan tsaro na jihar Samuel Aruwan ya ce 'yan bindigar sun tare hanya ne inda suka buɗe wa motar fasinja wuta da kuma wata buɗaɗɗiyar mota mai ɗauke da katako, kuma nan take suka kashe mutum biyar. Wasu rahotanni sun ce mutane da dama 'yan bindigar suka yi daji da su a harin. A wata sanarwa da ya fitar, kwamishinan ya ce an kuma kashe wasu mutane uku a wani harin da aka kai ƙauyen Akibo da Inwola a ƙaramar hukumar Kaciya, inda aka sace shanu sama da 180. A nan kuma 'yan sanda a jihar Zamfara sun ce sun kashe wani kasurgumin ɗan fashin daji a jihar a lokacin da ya jagoranci kai hari akan wani ƙauye a yankin Maradun. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar SP Muhammad Shehu, wanda ya sanar da hakan cikin wata sanarwa, ya ce an kashe madugun 'yan fashin ne a yayin wasu hare-hare da jami'an su suka kai akan 'yan fashin dajin da suka ƙi karɓar tayin sulhu. Duk da cewa sanarwar 'yan sandan bata faɗi sunan wanda aka kashe ba, amma ta ce ya yi ƙaurin suna wajen kai hare-hare a ƙauyukan da ke ƙaramar hukumar Maradun da makwabtansu. Nan gaba kaɗan za mu faɗi sunansa, amma babban ɗan ta'addan ne kuma mun kashe shi, a cewar SP Shehu. Ya ce dalilin na tsaro ne suka sa ba su bayyana sunansa ba. Yanzu kuma sai jihar Kano, inda gwamnatin jihar ta zabtare albashin masu riƙe da mukaman siyasa a jihar da kaso 50 cikin 100 na watan Maris saboda koma bayan da aka samu a kuɗaɗen shiga. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Muhammadu Garba, wanda ya shaida hakan a wata a Talatan nan, ya ce matakin ya biyo bayan ƙarancin kasafin kuɗin da jihar ke samu daga asusun gwamnatin tarayya. Ya ce matakin zai shafi gwamna da mataimakinsa da sauran masu riƙe da mukaman siyasa a jihar da kuma kwamishinoninsa da masu ba da shawara na musamman da mataimaka da dai sauransu. Muhammad Garba ya ce matakin ƙananan hukumomin zabtare albashin ta shafi ciyaman ne da mataimakinsa da kansiloli da sakatarori da masu ba da shawarwari. To yanzu da muna jihar Kano, inda mazauna unguwar Darmanawa da ke karamar hukumar Tarauni ta jihar Kano suka zargi masarautar Kano da yunkurin ƙwace musu masallacin Idi tare da yanka shi zuwa fulotai, duk kuwa da umarnin da kotu ta bayar akan hakan. A yayin wata ganawa da manema labarai, kakakin mazauna yankin Barista Tijjani Yahaya ya yi zargin cewa sun waye gari da ganin jami'an 'yan sanda ɗauke da makamai suna ba da kariya ga mutanen da aka turo domin su yanka filayen, wanda ya ce marigayi mai martaba sarkin Kano Ado Bayero ne ya sadaukar da shi a matsayin filin idi ga al'ummar yankin. A cewarsa, a shekarar 2019 masarautar Kano ta yi yunkurin ƙwace filin, sai dai ƙungiyar mazauna yankin ta yi maza ta shigar da koke a gaban hukumar kula da harkokin filaye ta jihar Kano domin a yi wa tufkar hanci. Barista Tijjani Yahaya ya ci gaba da cewar daga bisani mazauna yankin sun garzaya gaban sarkin Kano mai ci game da yunkurin raba su da wannan fili, inda ya sha musu alwashin cewa zai shiga tsakani, sai dai hakan bata yiwu ba. A ƙarshe dai mazauna unguwar Darmanawan sun garzaya zuwa kotu biyo bayan yunkurin da kwamitin amintattu na rukunin gidaje na Ado Bayero wanda ke ƙarƙashin masarautar Kano ya yi na mayar da filin idin zuwa filotai domin sayarwa.
Da fulotai a wannan haraba ta masallacin idi na wannan unguwa ta Darmanawa. Mun tattauna da su, mun je mun kai korafi ga fada mai martaba sarki. Mai martaba sarki ya mana alƙawarin cewa ya ba da umarnin za a binciki wannan lamari. Daga baya kwamitin da ya naɗa na ya binciki wannan lamari ba su aikinsu ba. Muka koma muka tunatar da mai martaba sarki cewa har yanzu ba mu ji wani abu ba. Daga baya ya umarci walin Kano Alhaji Mashi Bashir Wali shi ya jagoranci wannan bincike. Aka ba mu rana, muka je muka tattauna da shi, ya alƙawarin shi ma duk abin da ya yi ya bincika zai tura wa mai martaba sarki rahoto don daga baya a waiwaye mu aji matsaya. Daga sannan ba mu sake jin wani abu ba kamar da yake faruwa duk tun baya. Saboda haka dalilin haka ne yasa muka ga cewa ba mu da wata dabara banda mu nemi wato mafuka a wajen shari'a. Saboda haka sai muka je muka shigar da ƙara a babban kotun jiha, kuma cikin ikon Allah kotu ta ba da umarni na oda cewa Kowane ɓangare na wannan magana su dakata a matsayin da suke. Kada kowa ya ɗauki mataki har sai ran da za a koma kotu sauraron wannan shari'a. Kuma kamar yadda na yi bayani, an ba mu ranar komawa kotu ran 26 ga wannan wata, wanda a ranar ne kotu za ta jaddada ko janye wannan umarni ta ba da na dakatawa. Idan mun yi nasarar tabbatarwa da kotu cewa hujjarmu ƙarfa ce, kotu za ta jaddada wannan umarni na kada a ci gaba da wannan yunkuri na yanka fulotai a wannan wato harabar wannan masallaci har sai sanin shari'a ta kaya. Idan kuma bai mu yi nasarar gabatar da ƙudurinmu ba, to a daga ranar kotu za ta iya cewa ta janye wannan umarni da ta ba da. Haka ake harkar shari'a. To maimakon su jira ranar komawa kotu, kowa ya je ya gabatar da bayaninsa, kotu ta zartar da abin ta ga ya dace, shine suke so su yi awon gaba, wato su riga malam masallaci. A tunaninsu idan sun zo sun fitar da fulotan nan, sun yi gini, sun kai wani matsayi, suna ganin kamar shari'a ba ta ɗaukar mataki ba, saɓanin kila kuma sun jahilci wato harkar shari'a, ba haka yake ba.
Duk yunkurin da muka yi na jin ta bakin sakataren kwamitin amintattun rukunin gidaje na Ado Bayero, Sarkin Shanun Kano Alhaji Shehu Muhammad, akan wannan batu ya ci tura. To a nan ma mai martaba Sarkin Bauchi Rilwanu Suleiman Adamu ya naɗa tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan a matsayin jigon Bauchi. Wannan naɗi na zuwa ne sakamakon ziyarar da tsohon shugaban ƙasar ya kai jihar ta Bauchi domin ƙaddamar da wasu ayyukan raya ƙasa da gwamna Bala Muhammad wanda ke ƙarƙashin jam'iyyar PDP ya yi. Tsohon shugaban ƙasar ya bayyana farin cikinsa da karramawa da gwamnatin Bauchi da masarautar suka yi masa, wacce ta haɗa da sanya sunansa akan titin Sabon Ƙaura zuwa Miri. Gwamnan Bauchi Bala Muhammad ya riƙe muƙamin ministan Abuja a ƙarƙashin gwamnatin Goodluck Jonathan. Nan kuma ƙungiyar kare haƙƙin al'umma bil'adama ta duniya Amnesty International ta ce annobar corona ta fito da bambancin da ake da shi a duniya fili ƙarara. Rahoton da ƙungiyar ta fitar na shekarar 2020 wanda aka wallafa ya ce annobar ta yi tasiri mafi muni akan mutanen da suka fi rauni. Sannan kuma ƙungiyar ta soki Birtaniya, wacce ta ce ta kama hanyar da bata dace ba akan batun mutunta haƙƙin bil'adama. Rahoton ya nuna cewa annobar ta duniya za a iya cewa ta shafi kusan kowa da kowa, to amma tasirinta ko alama bai kasance raba daidai ba. Ƙungiyar ta Amnesty International ta ce rukunin mutanen da aka fi nuna wariya, waɗanda suka hada da mata da 'yan gudun hijira, su ne suka fi ɗanɗana kuɗarsu a kan annobar. To dangane da wannan batu na corona, gwamnatin tarayya ta umarci jihohin Najeriya 36 da babban birnin ta Abuja da su dakatar da bayar da allurar corona ta farko ta AstraZeneca da zarar sun yi amfani da rabi daga cikin kasansu da aka raba musu, domin samun damar bayar da rigakafin ta na biyu ga waɗanda aka yi wa ta farkon. Ministan Lafiya Osagie Ehanire, wanda ya bayar da umarnin, ya ce gwamnatin Najeriya ba ta da tabbas akan lokacin da za ta samu ƙarin rigakafin bayan da India ta dakatar da fitar da dukkanin rigakafin da cibiyar Serum ta ƙasar ke samarwa. Mun yi tunanin cewa ya fi dacewa a kammala yi wa waɗanda aka fara yi wa rigakafin gaba ɗaya, a cewar ministan. A ranar 2 ga watan Maris ne Najeriya ta karɓi rigakafin corona kusan miliyan 4 na AstraZeneca. To har yanzu dai muna kan batun na corona, inda Najeriya ta karɓi tallafin corona guda 100,000 daga gwamnatin India a ranar Laraba. Hukumar kula da kiwon lafiya a matakin farko ta wallafa hoto a shafinta na Twitter na sakataren gwamnati, wato shafin Twitter na sakataren gwamnati Mr. Boss Mustapha, a lokacin da yake karɓar rigakafin daga jakadan India a Najeriya. Sai dai gwamnatin Najeriya ba ta bayyana sunan kamfanin da ya samar da rigakafin da ta karɓa daga gwamnatin Indiyar ba. A nan kuma alƙalman da hukumar daƙile yaduwar cututtuka ta Najeriya NCDC ke fitarwa game da cutar corona a Najeriya ya nuna cewa tsawon mako guda cutar ba ta yi kisa ba a faɗin Najeriya. Alƙalman waɗanda cutar ta kashe ba su sauya ba tun daga ranar 31 ga watan Maris zuwa ranar 7 ga watan Afrilu, inda cutar ta kashe jumlar mutane 2,058. Alƙalman da hukumar ta fitar na ranar Talata sun nuna cewa ƙarin mutum 58 ne suka kamu da cutar corona a Najeriya.
Jihar Legas da cutar ta fi kamari ce a kan gaba a yawan waɗanda suka kamu da cutar a ƙasar da mutum 32. To a nan ma hukumar daƙile yaɗuwar cututtuka ta Najeriya NCDC ta ce an samu ƙarin mutane 58 da suka kamu da cutar corona a ƙasar nan a ranar Talata. Bisa sabbin alƙalman hukumar, a wannan rana Legas ce ke sahun gaba da yawan waɗanda suka kamu da cutar a ƙasar da mutum 32. Alƙalman NCDC sun nuna cewa an samu mutum biyar a Kaduna da gwajin da aka yi musu ya nuna cewa sun kamu, abin da ke nufin cewa jihar ce ta biyu a wannan rana. A jihar Enugu da ke yankin kudu maso gabashin Najeriya an samu mutane biyar nan ma, sai jihar Kano inda aka samu mutum huɗu, a yayin da kuma aka gano ƙarin mutum uku da suka kamu a jihar Edo da ke yankin kudu maso kudancin Najeriya. To da wannan shirin namu zai dakata, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. To madalla, barkanmu da dawowa. Akwai ƙarin bayani game da manyan labaranmu da ma wasu a shafinmu na yanar gizo channelstv.com. Ku biyo mu domin kallon tashar talabijin ta Channels kai tsaye a shafin sada zumunta na YouTube da sauran shafukan sada zumunta ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu. Ko kuma ku sauke manhajar mu ta Channels TV wacce aka tsara domin wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke wannan manhaja ta Channels TV ko Channels 24, to babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sannan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. To yanzu kuma shirin namu zai ɗora inda arzikin mutane uku da suka fi kuɗi a Najeriya ya ƙaru a cikin shekara guda, kamar yadda mujallar Forbes ta bayyana bayan fitar da jerin attajiran duniya na shekarar 2021. Attajiran na Najeriya sun hada da shugaban rukunin kamfanonin Dangote Aliko Dangote da shugaban Glo da Conoil Dr. Mike Adenuga da kuma shugaban kamfanin BUA Abdulsamad Isyaku Rabiu. Mujallar ta ce arzikinsu ya karu zuwa dala biliyan 22.5 a cikin shekara guda. Jerin sunayen attajiran duniyar da Forbes ta wallafa a ranar Talata ya ƙunshi attajiran Afirka su 14 da suka fi kowa kuɗi a nahiyar. Kuma har yanzu a cewar Forbes ɗin, shugaban rukunin kamfanonin Dangote Aliko Dangote shine attajirin da ya fi kowa kuɗi a nahiyar ta Afirka. Forbes ta ce arzikin Dangote ya karu inda ya haura biliyan 11.5 na dala daga biliyan 8 da miliyan 300 na dala a shekarar 2020, wanda hakan ya sa ya zama mutum na 191 da ya fi kowa kuɗi a duniya. Kamfanin Cominak da ke haƙo makamashin uranium ya kawo ƙarshen ayyukansa tare da sallamar ilahirin ma'aikatansa sama da 1,400 a jamhuriyar Nijar. Kamfanin ya shafe tsawon shekaru 43 yana haƙo ma'adinai a garin Arlit da ke jihar Agadez. Tun a cikin shekarar 2019 kamfanin ya fara bayyana shirinsa ƙarara na kawo ƙarshen ayyukansa a yankin na Agadez. Daga ƙetare kuma, akalla mutane 15 ne suka mutu a wani mummunan hatsarin mota a kan hanyar Mombasa zuwa Malindi a ƙasar Kenya. Wani jami'in gwamnati da ya tabbatar wa kafar yada labarai ta BBC da afkuwar lamarin ya ce wasu da dama ne suka jikkata bayan da motocin ɗaukar fasinja guda biyu suka yi taho mu gama. Dukkanin direbobin motar sun mutu. Wani ganau ya ce hatsarin ya faru ne a daidai inda ake gyara hanya. A nan kuma ƙungiyar lauyoyi ta Afirka ta rubuta takardar ƙorafi ga hukumar gudanarwar ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS, inda suka nemi ladabtar da gwamnatin ƙasar Cape Verde akan ƙin mutunta babbar kotun ƙasashen na ECOWAS. A cikin wasiƙar da ta rubuta, ƙungiyar lauyoyin ta Afirka ta ce ƙorafin nata ya biyo bayan takardar koken da ta samu ne daga Ms. Camelia Fabiri, uwar gidan jami'in diflomasiyyar Venezuela Alex Saab da gwamnatin Cape Verde ke tsare da shi, bayan kama shi da ta yi a lokacin da jirgin su ya sauka a filin jiragen sama Wato filin saukar jiragen saman ƙasar domin shan mai a yayin da yake kan hanyarsa wato ta yi wa gwamnatin Venezuela jigilar kayayyakin abinci daga ƙasar Iran. Takardar korafin ta ce an kame jami'in diflomasiyyar na Venezuela ne ba tare da samun izinin kotu ba ko kuma na hukumar 'yan sandan duniya ta Interpol da sauran hukumomi masu hurumin ba da umarnin. Ƙungiyar lauyoyin ta ƙara da cewa bayan korafin mai ɗakin Alex Saab da sashinta na kare haƙƙin bil'adama ya gudanar da binciken da ya tabbatar da dukkanin abin da ta sanar da su. Wannan ta sanya su shigar da ƙara a kotun ta ECOWAS, wacce ta yanke hukuncin baiwa gwamnatin Cape Verde umarnin yi wa jami'in diflomasiyyar na Venezuela ɗaurin talala a gida tare da bashi damar ganawa da lauyoyinsa da iyalansa a maimakon tsare shi a gidan yari tare da biyan sa diyyar dala 200,000. Sai dai tun a ranar 15 ga watan Maris da kotun ta ECOWAS ta ba da wannan umarni, har yanzu gwamnatin Cape Verde bata nuna alamun za ta mutunta shi ba. Daga fagen wasanni kuma, hukumar kula da ƙwallon ƙafa ta Najeriya NFF ta ƙaddamar da gasar League ta ƙwallon yashi ta ƙasar, wato Nigerian Beach Soccer League a turance. Shugaban hukumar ta NFF Amaju Pinnick shine ya jagoranci ƙaddamar da soma sabuwar gasar ƙwallon yashin ta Najeriya a ranar Lahadin da ta gabata. Sabuwar gasar kuma za ta riƙa gudana ne a ƙarƙashin haɗin gwiwar hukumar ƙwallon Najeriya, hukumar ƙwallon yashi ta duniya da kuma hukumar kula da ƙwallon yashi ta nahiyar Afirka. A wasan farkon ƙwallon yashin da aka fafata na rukunin farko, ƙungiyar Kebbi BSC ta lallasa Badagry United da ƙwallaye 4-2. A sauran wasannin da aka fafata, Anambra BSC ta lallasa Kwara BSC da ƙwallaye 5-2, a yayin da a rukuni na biyu Igbogbo BSC ta doke takwararta ta Edo da ci 6-3, sai kuma Kada BSC da ta samu nasara a kan Smart City da ci 6-4. A nan kuma, hukumar kula da ƙwallon ƙafar duniya FIFA ta dakatar da ƙasar Chadi saboda katsalandan da gwamnati ke yi a harkokin ƙwallon ƙafar ƙasar. Matakin na zuwa ne bayan da ministan wasanni na ƙasar Chadin ya kori shugabannin hukumar ƙwallon ƙafar ƙasar a watan Maris. Tun da fari hukumar ƙwallon Afirka CAF ta dakatar da tawagar ta Chadi daga buga wasannin neman gurbin shiga gasar cin kofin Afirka. FIFA ta ce za ta iya ɗage dakatarwar a kowane lokaci kafin babban taronta da za ta gudanar ta intanet a ranar 21 ga watan Mayu mai zuwa. To da kuma haka labaran suka kammala, a madadin dukkanin waɗanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke da ku, wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya.